Ya tsallake nan, yanzu muna ganin ana nuna malamai suna karanto ayoyi da hadisai, suna fassara, suna ce ana iya cire wai aljani daga cikin mutum.
Duk hadis Duk hadisan nan duka, dukkan su biduni istisna, dukkan su da ifan hadisai ne, ba za su tsaya a gaban nassin Qur'ani muhkam wanda ke ga wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito shi.
Zai ƙara mana haske.
Wannan hadith an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas. Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya Rasulullah. Wani mutum ne ya zo ma Annabi ya ce: inna ahadana yajidu fi nafsihi, wani zai samu a ran shi, yu'arridu bi shay, ana gitta mishi wani abu, abubuwa, li an yakuna humamatan ahabba ilayhi min an yatakallama bihi, da mai da shi garwashi ya fi soyuwa akan shi da ya faɗi abin nan da yake zuwa mai na waswasin shaidan. Duk abin da kake gani yake tunani ko game da Ubangiji ne ko da wani abu wanda tunani bai dace ba yayi. Yace wani mu yakan samu irin wannan. Faqala: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai Annabi ya kabbara su uku, wato Allah ya fi girma. Sai ya ce: alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Yana gode Allah da ya mai da kaidin shaidan zuwa yayi waswasi kawai, ya sa maka a zuciyarka, ya jefa ma a zuciyarka waswasi kawai. Radda kaidahu ila alwaswasa kawai. Wannan hadith din sarih fil mas'ala, sahihi kuma. Iyakan ƙarfin shaidan ya maka waswas, shi yasa aka zo: qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati. Tsaya, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka sauka mai mu'awwidhatayn, ya ce an saukan mishi da wayansu sura guda biyu ba taɓa saukar da su a wani littafi ba, ba saukar a Taura ba, ba saukar al-Injil ba, ba saukar az-Zabur wa suhuf Ibrahim wa Musa, duk ba a saukar ba sai a Qur'ani. Wayannan ayoyin nan guda biyu, surorin nan guda biyu, neman tsari, kuma sun haɗa tsarin gaibu da tsarin zahiri, na lahira da na duniya. Da aka zo maganar shaidannu, sai aka ce kana neman tsari daga waswas, waswasin shaidan alkhannas, wanda in ya maka waswasi gudu kuma zai dawo. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, masu yin waswasi a duniya. Shi ne aka saukar da shi, Jibril ya ɗauko daga saman samawa. In shaidan za su iya makure ka su kashe ka da nau'in zai iya fi sabilillahi, sai ya zama aya ɗauko ta daga saba samawat akan waswasin shi ne kawai maganin waswasi, amma ba maganin ya saka farfadiya, ba maganin ya kashe ka, ba maganin ya fi sabilillahi. Me kuka mai da Qur'ani sai kawai waswasi? Kamar mutum ne ya je asibiti, yana zazzaɓi, yana amai, ruwan jikin shi ya ƙare, sai ya zo wurin likita, sai kawai likita ya bashi Panadol, ya koma Panadol. Me ya kamata ya mishi? Ya kwantar da shi, a ɗauko drip a saka, a yi mai alluran malaria, a ɗauko antibiotic ko a yi maganin shi ba. To amma sai bashi Panadol kawai. To abinda suke cewa da Qur'ani kenan, ga shaidan yana kisa, wani ma har kisa yake yi, wani kuma zai ɗauke kai da iradarka, wani kuma zai yi kaza, wani kuma zai yi kaza. Sannan kuma yana yin waswasi, amma da maganin shaidan ya zo, sai na waswasi kawai ya zo. Na wayannan fa sai ka zo ya kama kanka, ya karanta maka wasu ayoyin da bai da sabil.